Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokacin, al'ummarmu maza da mata. Muna ba ku dubun gaisuwa a daidai wannan lokacin. Duk wanda bai mana subscribe ba, ya daure ya mana subscribe a cikin wannan channel ɗinmu na JMD Global Link Ara. Al'umma maza da mata, muna ƙara gode muku da yanayin goyon baya da kuke bamu a cikin wannan channel mai albarka. Wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya kira wato jama'a kenan, mabiyinsa da kuma ko kuwa in ce jama'a na wato Kwankwasiyya kenan gaba ɗaya na duka Najeriya da kuma na Kano. Ya ce musu kar su damu, dama shi duniya nan duk abin da aka ce naka ne, naka ne. Duk abin da aka ce ba naka ba ne, ba naka ba ne. Saboda haka duk ɗan Kwankwasiyyan da yake a faɗin Najeriya ko a waje, ya kwantar da hankalinsa, insha Allahu wannan mulkin su za su yi har su gama kafin a ba wani. Saboda haka duk wanda yake tunanin kotu za su zai ƙwace wannan kujerar a ba ma wani, to wannan tunanin ya daina shi, saboda mulki Ubangiji yake ba da mulki, ba wai wani ba. Saboda haka tun da Allah ya sa su sun yi appeal court, jama'a su kara haƙuri, jama'a kuma kar su samu discourage a cikin abubuwan da suke yi. Kowa ya kwantar da hankalinsa, insha Allahu za su yi nasara wato appeal court kenan. Kar ka gaji saboda an ce wai a wannan tribunal court an ba ma wato Gawuna, ka samu discourage a rayuwanka, ka ce a'a kaza kaza. No, ka daure ka yi haƙuri, insha Allahu zuwa gaba za ka yi farin ciki, in ji wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Bayan nan shi kuma wato mai girma gwamna kenan, Abba Kabiru Yusuf, ya faɗi kamar cewa wato that is kwamishinoni kenan da ya ba da shi a Kano su yi haƙuri, su daure, su manta da wannan magana wato kotu, su ci gaba da ayyukan da suke yi dama a Kano. Kar su samu wato discourage akan aikin da suke yi tun dama. Su dora daga inda suka tsaya aikin da suke yi, su ci gaba da ayyukan, kar su samu wato discourage kenan a rayuwarsu. Saboda shi ya lura kamar da yawansu tun da aka yi wannan hukunci a kotu, jikinsu irin mutuwa yake yi, ba su ji ƙarfin wani aikin kuma ba. So shi mai girma gwamna ya ba su shawara, ya ce su yi haƙuri, kar su samu discourage a rayuwa. A kowane lokaci ana buƙatar jarumi mai ƙwazo wanda yake da juriya a duk lokacin da wani abu ya faru. Ka nuna juriya a gurin, kar ka nuna discourage, kar ka nuna kasawa. A'a, ka nuna kawai insha Allah za ka iya. Saboda haka mai girma gwamna ya ɗan musu jawabi, shi ma ya ƙara musu ƙwarin gwiwa, ya ce insha Allahu nasara shi ma tasa ce. Saboda haka kar su damu, an bar ma Allah komai kuma jama'an Kwankwasiyya.